Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirinmu na Learning with Kids, wanda muke zuwa makarantu muna jin hazaƙa da ƙwazon yara. To ga mu mun zo nan Arewa Model School da ke nan Kinkinau. Ku biyo mu domin mu ji ya ƙwazon su yake a makarantar. Mun gode.
My name is Ismail Umar Gana.
What class are you in?
Primary 3.
Primary 3. Can you give me examples of pronoun?
Yes.
Give me.
She, her, us,
Okay.
we.
It's okay. Then what's the name of your auntie?
Our name of auntie is Auntie Nasaiba.
Ismail, this is a gift from Tilawa TV. What do you say?
Thank you.
What's your name?
Hafsat Ibrahim.
Hafsat Ibrahim. What class are you in?
Primary 3.
Primary 3. Give me example of pronoun.
Example of pronoun. Number 1.
What's your name, baby?
Isa Mu'az Isa.
What class are you in?
Primary 1.
Okay. What's a noun?
A noun is a name of person, animal, place, or thing.
So give me example of place.
Kaduna.
Then animals.
Lion.
Things.
Water bottle. Musa Harun.
Ummu Salma Harun. What class are you in?
Primary 2.
Primary 2. So can you tell me what is adjectives?
Adjectives are words that give Jibril Amin.
Okay, give me an example of pronoun.
Animals. My name is Amina Harun.
You know what class are you in?
Primary 1.
Primary 1. What is a noun?
A noun is the name of an animal, place, if animal, place, or things.
Can you recite the national anthem?
Nigeria we hail on the Plan to try and to modify in border with Vista.
I cannot hear you.
Nigeria soul and proud house of mud. Our flag shall be a symbol that to and just. If it's over to honor and this we can ask to and unto our children. Eba now we ask, O God of all creation, that is our request.
Alright, give me high five. Give me five. What's your name?
My name is Khadija Harun.
What class are you in? Please open your mouth.
P3.
Okay. So, what did you learn last week?
I learned English.
What's topic? Ke fa big girl ce, primary 3 fa.
May I?
So can you use "may I" and make a sentence?
May I, may I?
Make a sentence using "may I." You said you learned "may I." So make a sentence using "may I."
I carry up this house.
What's your name?
My name is Tasnim Ahmad.
Which class are you?
Primary 3.
So can you use "may I" and make a sentence?
Yes.
Okay.
May I pick the biscuit?
Sunana Anta Hafsat Muhammad Falalu, ni malama ce. Ina koyar da primary 1. Kamar ƙalubalen da ake fuskanta ta ɓangaren iyaye, ɓangaren assignment. Za ki ba yara homework, Wani zai dawo miki da shi bai yi ba. So kin ga laifin iyaye ne. Ya kamata a ce ko da yaro ya dawo makaranta bai ce miki an bada assignment ba, ke ki ansa jakan ki duba ki gani.
To jama'a masu kallon mu da sauraron mu, duka duka anan muka kawo ƙarshen shirin nan namu na Learning with Kids da muka yi a makarantar Arewa Model School da ke nan Kinkinau. Kun ga yadda shirin ya kasance, mun yi fira da yara daban-daban, wasu sun ci, duka dai sun yi ƙoƙari. To ku kasance tare da mu a wani program ku ga wani makaranta za mu je. Akwai yaron da Ismail Primary 3 ko? To kun ga irin ƙoƙarin da ya yi shi ma. Godiya ta musamman ga shugabannin makarantar nan da suka ba mu haɗin kai, muka zo suka tarbe mu, muka yi abun mu cikin kwanciyar hankali da jin daɗi. Mun gode sosai. Musamman ga shugaban wannan gidan TV, Sheikh Shuaibu Ibrahim Akarami, da producer mu Nafi'u Suleiman, sai editor mu Dikko Junior, da jami'in da ke sada ni da ku Usaini Ismail. Ni Aisha Sakaba tare da abokiyar aiki na Aisha Yunus muke cewa mun gode. Bye bye.